Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da fara aikin gina layin dogo daga Kano zuwa Kaduna a yau. Sannan a Najeriya, rahotanni sun ce sojoji sun sako mutum 1,000 da aka wanke daga zargin kasancewarsu 'yan Boko Haram. Afirka ta Kudu za ta jibge sojoji 25,000 bayan kwanakin da aka kwashe ana tashin hankali da kuma sata a ƙasar. Aƙalla mutum 117 ne suka mutu. To a Najeriya za mu soma ne da rahotannin da ke cewa akalla mata masu juna biyu 10 da kuma wasu ɗauke da ke shayarwa ne suka mutu a wani turmutsatsi a arewacin ƙasar. Wannan lamari dai ya faru ne a lokacin da ƙungiyar agaji ta Red Cross ke rarraba abinci a sansanin 'yan gudun hijira na Monguno a jihar Borno. Sai dai ba a san menene ya janyo turmutsatsin ba. Akwai dai 'yan gudun hijira fiye da 100,000 a wannan sansani. To rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta saki fiye da mutum 1,000 da aka zarga da kasancewa 'yan ƙungiyar Boko Haram a baya. An saki mutanen ne bayan an wanke su daga zargin zama 'yan Boko Haram ɗin. Rahotanni sun nuna cewa an tsare mutanen ne a wani sansanin soji da ke birnin Maiduguri kafin a miƙa su ga gwamnatin jihar Borno a ranar Laraba. Ga Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa an saki waɗannan mutane 1,009 ne bayan da aka gudanar da bincike mai zurfi game da su, aka kuma tabbatar da cewa ba sa da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram, duk da cewa a tun farko an kama su ne bisa zargin cewa suna da alaƙa da ƙungiyar. Rahotanni dai tun farko sun bayyana cewa mutanen mayaka ne na da na ƙungiyar Boko Haram, to amma rundunar sojin ta bayyana cewa ba haka lamarin yake ba. Suna cikin waɗanda aka kama ake zargi suna da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram, amma kuma bincike ya nuna cewa ba sa da alaƙa da ƙungiyar. Ta kuma ƙara da cewa mutanen da ake zargi da kasancewa mayaka ko kuma ake da kwakwarar dalili na gabatar da su a gaban shari'a saboda kasancewar su mayaƙan ƙungiyar Boko Haram, akan kai su gaban shari'a ne. A halin yanzu dai, bayan da aka miƙa su ga gwamnatin jihar Borno, za a ɗauki mataki ne na gyara rayuwarsu da kuma ganin an sake maida su cikin al'umma don su ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Babu tabbas dai dangane da adadin shekaru ko tsawon lokaci da suka ɗauka a tsare a hannun sojoji. To amma a shekara ta 2017 hukumomin Najeriya sun bullo da tsarin yi wa 'yan Boko Haram ko waɗanda ake zargi da kasancewa 'yan Boko Haram shari'a, inda aka yi kiyasin cewa mutum kamar 6,000 ne waɗanda ake tsare da su a lokacin za su fuskanci shari'a. A lokacin, bayan da aka gudanar da shari'a zuwa wani lokaci, an saki wasu daga cikin waɗanda ba a same su da laifi ba, yayin da waɗanda kuma aka same su da laifi aka yanke musu hukunce-hukunce daban-daban. Sai dai mutane da dama na nuna damuwa dangane da yadda ake ɗaukar tsawon shekaru ba tare da an yanke hukunci ko an tantance makomar mutumin da aka kama ko mutanen da aka kama ana zargin suna da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram ba. Amma dai hukumomi suna bayyana cewa dama binciken da ya shafi laifuka na ta'addanci yakan ɗau lokaci.
To shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da fara aikin gina layin dogo daga Kano zuwa Kaduna a unguwar Zawaciki da ke jihar a yau. Za a shafe tsawon watanni 18 wajen gina layin dogon na Kano zuwa Kaduna. Ana sa ran sabon layin dogon zai haɗe da na jihar Kaduna zuwa Abuja. Gwamnan jihar Plateau Simon Lalong na daga cikin gwamnonin da suka halarci bikin ƙaddamarwar, ya kuma yi wa BBC ƙarin bayani game da mahimmancin wannan aiki.
Kwarai, abin da shugaban kasa yake yi musamman a jihar Arewa yana da taimako sosai, zai taimaka. Kamar misali wannan abin da ake yi na jirgin kasa, ai an daɗe ba ma ganin shi, kuma an daɗe ba ma ganin shi. Saboda haka muna shan wahala, hanyoyi ba su da kyau. Abubuwan da shi mai gida shugaban kasa ya zo ya gani yanzu, abubuwan da ya faɗa a cikin kamfen ɗinsa muna gani da ido, muna gani yana faruwa yau. Abubuwan da ba gani ba shekaru kusan 20, 30 shine ana sake dawa ana yin sa yau. Kwarai wannan abin da aka yi zai kawo tattalin arziki, zai taimaka wa duk abubuwa ga abinci inda za a samu a fitar da shi da sauƙi a arewa.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amnesty International ta yi Allah wadai da abin da ta kira hannun da ƙasashen Turai ke da shi a cin zarafin da 'yanci rani ke fuskanta waɗanda aka tsare a teku sannan aka maida su Libya ta ƙarfi.
Wani rahoton da ƙungiyar ta fitar ya ce halin da 'yanci ranin ke ciki a cibiyoyin tsare mutanen a Libya na ƙara yin muni, sannan ana azabtar da su da tilasta musu aikin ƙarfi da kuma yi musu ƙwace. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce yawan yaran da ba a yi wa allurar rigakafin da ake musu lokaci zuwa lokaci ba ya karu a kowane yanki na duniya a bara saboda annoba. Hukumar ta ce ba a yi wa ƙananan yara miliyan 23 rigakafin yaƙi da cututtukan da suka haɗa da kyanda da kuma polio ba. Wannan dai shine adadi mafi yawa da aka gani tun shekarar 2008. China kuwa ta ce tattalin arzikinta ya bunƙasa da kashi 7.9 cikin 100 daga watan Afrilu zuwa na Yunin bana idan aka kwatanta da yadda yake a bara. Alƙalman sun nuna yadda tattalin arzikin ƙasar ya sake farfadowa bayan matsalar cutar corona. Masana tattalin arziki sun ce tashin farashin albarkatun ƙasa da kuma matakan da aka ɗauka na shawo kan gurɓatar yanayi su ne ke sa ribar kamfanoni tana yin ƙasa. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce mutum 117 ne suka mutu a lokacin rikicin da ya ɓarke sakamakon garkame tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma. Hukumomi sun ce a yanzu haka sojoji 10,000 na ƙasa daga 5,000 ɗin da aka jibge a ranar Laraba domin su yi ƙoƙarin shawo kan kwasar ganima da kuma ta'adin da ya janyo ƙarancin abinci da kuma na man fetur. An yi dai artaba a yankunan da suka haɗa da Johannesburg da kuma Durban a mummunan tashin hankalin da ba a ga irinsa ba a cikin shekara da shekaru.
Tun farkon wannan makon ne mazauna Johannesburg ke kare dukiyoyinsu daga masu tarzoma da kwasar ganima. A Durban an kakkafa wuraren bincike a faɗin birnin. Mutane na sintiri don kare kansu da harkokin kasuwancinsu don kada a wawashe su.
A yanzu mutane na jin yunwa, ba su samu damar tara kayayyaki ba, don haka sun rasa na yi. Suna matuƙar buƙatar madara da kayan abinci da kayayyakin jarirai, ba su da madarar jarirai da kayan ƙunzugunsu, suna cikin tsaka mai wuya sosai.
A yanzu da kwasar ganima ta ƙare, akwai fargaba game da ƙarancin abinci da makamashi. Don haka ne ake samun dogayen layuka a gaban kantuna da gidajen mai. A yau ministan 'yan sanda ya je Durban ɗin. Ya amince cewa kamata ya yi tun farko gwamnati ta kawo ƙarshen lamarin. Ko baka ganin lokaci yayi da ya kamata gwamnatin Afirka ta Kudu da 'yan sanda su amince cewa sun nuna gazawa?
Indeed, as I'm conceding, life could have been better.
Lallai na yarda cewa kamata ya yi a ce an yi fiye da haka, ko shakka babu lamarin ya fi ƙarfin 'yan sanda. Rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ba ta samu horo game da ɓarkewar yaƙi a lokacin zaman lafiya ba, don haka ne shugaban ƙasa ya tura musu agaji.
A halin da ake ciki, an yi alkawarin baza sojoji 25,000, to amma a kan tituna kusan babu wata shaidar da ke nuna hakan baya ga wani jirgin helikwafta na soja da ke shawagi a saman wuraren ajiyar kayayyaki waɗanda aka farmawa kwanaki 3 da suka wuce. Wannan na iya kasancewa wani sabon babi a Afirka ta Kudun. Mutane da yawa na tababa kan ko har yanzu jam'iyyar ANC wadda ke mulki tun kafa demokuraɗiyya a ƙasar a 1994 ita ce mabuɗin ci gaban ƙasar.
To a fagen wasanni, kulob ɗin Paris Saint-Germain ya kammala ɗaukar golan Italiya Gianluigi Donnarumma ba tare da an yi cinikinsa ba. Golan mai shekaru 22 ya sa hannu kan yarjejeniyar shekaru 5 a PSG bayan karewar kwantiraginsa a AC Milan. An bayyana shi a matsayin ɗan wasan da ya fi kowanne shahara a gasar yayin da Italiya ta lashe gasar Euro 2020 a ranar Lahadi. Rahotanni sun ce Lionel Messi ya amince ya zauna a Barcelona, sannan zai amince da zabtare kashi 50 cikin 100 na albashin da aka biya shi na baya, wanda rahotanni ke cewa an biya shi dala miliyan 170 a kakar wasa ɗaya. Dan wasan gaban na Argentina ya kwashe fiye da shekaru 20 a kulob ɗin. To ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.